Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan lokaci a don wato ainihin tunasar da junanmu da ‘yan uwa cikin sha'ani na wannan addini ɗin. Kamar yadda dama shi ne abin da muka ɗora wa kanmu, shi ne kuma abin da Allah ya umarci kowane musulmi ya tsaya a kai subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda za ku gani shi ne za mu yi magana ne akan ta'aziyya, zuwa aje a kai ta'aziyya ga iyalan mamacin da iyalansa suna kan aƙidarsa. A idan aka yi magana akan ta'aziyya, ta'aziyya mu mun ce ta'aziyya a Hausa muna nufin ai addu'ar Allah ya ji ƙansa, Allah ya masa rahama, Allah ya kaza, amma malamai suna bambancewa. At-tarahhum daban, ta'aziyya daban. Addu'ar Allah ya ji ƙansa, Allah ya masa rahama, wannan shine at-tarahhum. Ta'aziyya kuma jajanta wa iyalan mamaci, a jajanta musu cewa ana ba ku haƙurin rashi, sannunku kaza. Wannan jajantawa sai suka ce ko da ɗan bid'a ne za a iya jajantawa iyalansa idan ya mutu, amma ɗan bid'ar da yake bid'a ce mukaffira da take iya kafirta mai wannan bid'ar, kamar irin bid'ar wahdatul wujud da bid'ar Allah yana ko'ina da bid'ar bautar kabari da bid'ar halatta wa wani ayi sujjada ga wani Allah, wannan bid'a ce mukaffira, ba za a yi tarahumi ba, haka suka ce. To sai kuma ita shi wadda take mufassiqa, take mai da mutum fasiki, wannan za a iya cewa Allah ya ji kansa, kamar ɗan bid'ar riƙe carbi, ɗan bid'ar rubuta Ƙur'ani, Ƙur'ani ba sunan aljanu ba ya wanke ya shanye, irin wannan ɗan bid'ar dan ya mutu, ɗan bid'ar maulidi, ya mutu yana maulidi, wannan za a ce Allah ya ji kansa. To Allah ya ji kan nasa shi kansa wannan wanda bid'arsa mufassiqa ce, suwaye za su faɗa kuma ya za su faɗa? Dukkan musulmi za su iya faɗa, amma akwai nau'ika na musulmin da bai halatta su faɗa alanan ba saboda duba da maslaha. Manyan malamai du'atu na sunna ba daidai ba ne ba su zo su bayyana tarahuminsu ga ɗan bid'a, ko da bid'ar nan mufassika ce, ballantana mukaffira. Shi isa zaka ga babu malamin da zaka ga wani a ɓarawo ya mutu a unguwa, wata karuwa ta mutu a unguwa, ya zo ina kwarurutan a gurin karatunsa ko a masallaci, Allah ya wance karuwa rahama ta rasu, ko Allah ya ji kan ɗan fashiwa na ya rasu, ba a yi. Saboda maslahar a nuna wa'anda suke kan hanyar ba daidai ba ne ba don su sauka. To duk in kun mun fahimci wannan, to yaya kuma ɗan bid'ar da bid'a ce mukaffira kuma iyalansa suna kan wannan bid'ar wadda take mukaffira, za a ɗauki ƙafa a je a same su a zauna da su a jajanta musu? To shine za mu ji maganganun magabata a kai. Ba ma zama mu faɗi magana ra'ayinmu ko na iyayenmu ko na malamanmu. Magana muke faɗa, maganganu muke yi na magabata. Wannan zaman kafin fara karanta komai, zan yi a masa matashiya da wasiyar Hudhaifa, Allah ya masa rahama.
Saboda akwai waɗanda suke ganin ai ya kamata a yi shiru a bar abin haka, bayan kuma su ‘yan bid'ar ba su yi shiru ba, maɓarnata ba su yi shiru ba, ba su daina fito da ɓarna ba. A Khalid bin Sa'ad yake, Allah ya masa rahama, yake cewa anna Huzaifa bin al-Yaman, ya ce Huzaifa bin al-Yaman a lamma hadarathu al-wafa, yayin da mutuwa ta zo masa yana kwance a rashin lafiyarsa da ya bar duniya a ciki, da khala alaihi Abu Mas'udin al-Ansari. Abu Mas'ud al-Ansari sai ya shiga wajensa, fa qala ya Aba Abdillah, ya ce ya Aba Abdillah, ya ce ihad ilaina, kayi mana wasici, yi mana wasici, mun ga kamar rasuwa za kai. Fa qala Huzaifa, sai Huzaifa ya ce alam ya'tikal yaqin, yaqini bai riske ka ba ne? I'lam, to ka sani, anna dalalata haqqu dalala, ice ka sani cewa bata, haƙiƙanin bata, an ta'rifa ma kunta tunkiru, ka yarda da abin da ka kasance kana inkarinsa, abu ne ka san ba daidai ba ne ba, haramun ne, kuma ka zo kana goyon bayansa ko kana aikata shi. Wa an tunkira ma kunta ta'rifu, ko kuma ka zo kana inkarin abin da ka san haka ne. Kamar yadda za a ga wannan maganganun da muke yi, wasu daga cikin shashi na mutane sun san haka ne, sun san haka ne. Wani ma ko da yake jahili ne, in ya saurari bayanin hankalinsa, zuciyarsa ta nutsu da zancen, amma duk da haka sai ya yi wa zuciyarsa inkari, ya nuna ba haka ba ne. Ya san haka ne, amma sai ya yi inkari, ya nuna ba haka ba ne. Sai Huzaifa ya ce mata wannan shine haƙiƙanin ɓata. Ice wa iyyaka wat talawun, ice ina gargaɗinka daga fuska biyu, talawun, ka zama kala-kala ne kai, fi dinillahi, a cikin addinin Allah. Aƙidarka ahlus sunna, kuma a ganka da ‘yan bid'a. Talawun kenan. Aƙidarka ka ce kai ahlus sunna ne, kuma aga kana difa'i wa ‘yan bid'a, ko dai ta hanyar an soki bid'ar su ka ba da kariya, ko kuma ta hanyar wani abu ya taso musu irin wannan a ganka tare da su. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. A ganka ga ka ce kai kai imani, kai ahlus sunna ne, kuma a ringa ganin ka da kuma yan bid'a, bid'ar ma mukaffira, wani kana ma yin difa'i ma akan wasu abubuwa nasu. Ice to wannan shine haƙiƙanin bata, ka kiyayi wannan. Sai ce fa inna dinallahi wahid, ka sani addinin Allah ɗaya ne tal. To da wannan nake yi wa wannan zama wato ainihin matashiya. To yanzu wanda muke magana a kai, shi ra'asul jarima, iyalansa suna kan wata aƙida ne wadda ta saɓa wa tasa, ko kuma su ma dai suna kan aƙidar sani? Mun karanta baiti a jiya wanda iyalansa suka ringa karanta masa yana jinya, kuma suka nuna wannan shine abin da ya fi so a duniya, kuma da shi ya mutu. Shine aya jami'al khairati ya aya jami'al khairati malja alwara fasilni bi hablillah yura yataqatta'u, wanda mun yi bayanin yanda shirkar da wannan wato ainihin baiti yake ɗauke da shi. To yanzu bari mu ji suna kan wannan, ya nuna mana kai tsaye su ma suna kan wannan shirkiyat ɗin, amma dai bari mu ji daga babban ɗan gida.
Gaba ne, zai ci gaba ne. Mu 82 shehu ya bari. Haka muna yi mutane, muna musu albishir kar su ɗauka cewa addinin musulunci zai ja baya, zai ci gaba ne, zai ci gaba ne. Illa
A wannan gabar ya ce kar ku ɗauka addinin Musulunci zai ja baya, zai ci gaba ne, amma zai faɗi wata magana da za ta bayyana ma me yake nufi da addinin Musulunci. Yana nufin addinin Tijjaniya, wanda ya taɓa yi maganganu a baya da suke tabbatar da haka, amma a nan ma zai kuma yi.
Mu fahimci yadda abun yake tafiya, mu tsaya yadda iyayenmu suka tsaya wa addini.
Kaga mu tsaya yanda iyayenmu suka tsaya wa addini. A Hausar Bauchi, mu tsaya yanda iyayenmu suka tsaya wa addini yana nufin mu tsaya yanda iyayenmu suka tsaya ga addini a Kano. A Kano in muka ce mu tsaya yanda iyayenmu suka tsaya wa addini, muna nufin mu tsaya mi wa addinin Allah hidima yanda iyayenmu suka yi wa addinin Allah hidima. Su kuma a Bauchi, mu tsaya wa addini, mu tsaya wa addini yanda iyayenmu suka tsaya, mu tsaya wa addini yanda iyayenmu suka tsaya wa addini. Wannan yana nufin mu tsaya ga addini, mu yi addini irin yanda iyayenmu suka yi. Shine abin da yake nufi.
Nan la yakafuna lawmata la'imin.
Ka kalli wannan siffar ta 'yan bida'a tana birge ni. Ya ce la ya khafuna laumata la'imin, ba sa zargin, ba sa tsoron zargin mai zargi kowaye, za su faɗi aƙidarsu duk abin, ba sa ɗaga ƙafa. Kai bari ma saboda wannan a wannan gabar in ƙara tabbatar mana da wani abu. Ba sa ɗaga ƙafa a aƙidarsu, ba sa wato ainihin zargin mai zargi, za su faɗi aƙidarsu ko ka ji daɗi, in ka so ka mutu. Mu ne a cikinmu muke da munafukai wa'anda suke ganin
Ku bar wa Allah hukuncinsa, in ya ga dama ya gafarta musu, in ya ga dama ya babbake su a jahannama.
muke ganin bai kamata a yi magana ba. Ku ji wannan yaron abin da yake faɗa kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam da kuma wato ainihin Sheikh Awwal Albani Zaria.
Ƙarya ne, ba shahada suka yi ba, ba wani shahada. Mutane nawa
Wai maganar kashe Malam Ja'far da aka yi da kashe Malam Awwal Albani Zaria da aka yi, ake musu fatan shahada, shine yake hassada. Ƙarya ne, ba shahada suka yi ba. Kuma barka ji da lafuzan da zai riƙa zai kira su.
aka kashe a Zamfara, Maiduguri, duk ba ku je sun yi shahada ba, sai akan waɗannan mushen guda biyu.
Kaji, sai akan wannan mushen guda biyu, da Malam Ja'far da Malam Awwal Albani Zaria, mushe ne guda biyu a wajensu, kuma ba mu ji su sun zo suna mar inkari ba. Sai kai Ahlus Sunna da kake faɗar aƙida fa, kake faɗa ta Ahlus Sunna daga littattafai, amma za ka tamu wasu da suke wasu shashin mutane suna khazzala ka, suna gefe suna nuna kai ɗan zafin kai ne, kai ɗan kaza ne, a daidai lokacin da baka jiyo su suna wa irin waɗannan raddi ba kwata-kwata.
Sai akan waɗannan mushen guda biyu. Ƙarya ne, ba shahadan da suka yi, ba wani shahada, ba wani shahada, ƙarya ne. Duk wanda ya ce sun yi shahada, an kashe shi suna sallah. Su waɗanda aka kashe a coci aka kashe su, a coci aka kashe su. Waɗanda suke zuwa a masallaci aka suna sallah aka ɗaɗɗana musu bom, duk suka mutu. Ba wanda ya fito a cikin ku ya ce sun yi shahada, sai wasu gumakan malaman ku guda biyu da
Kaga ya ƙara kiran Malam Ja'far da Sheikh Awwal Albani cewa gumaka, gumaka.
Wani yaro ɗan ƙwaya Albani a Zaria.
Kaji a Sheikh Awwal Albani Zaria ne wani yaro kuma ɗan ƙwaya a Zaria. Wani yaro Awwal Albani Zaria ɗan ƙwaya, wani yaro Albani a Zaria ɗan ƙwaya. Wai Malam Albani ne yaro a wajen wannan yaron kuma wai ɗan ƙwaya. Ni dai na san wannan yaron uwarsa ma da aka nuna ta mutu kwanan nan ake nuna hotonta, sai dai ta zama yata, sai dai ta zama yata uwarsa ma. Amma wai shi ne kalli Malam Awwal Albani Zaria yake ce mar wai wani yaro, wai ɗan ƙwaya.
Da wani ɗan damfara, ɗan cuwa-cuwa a Kano, ku zo kuna ma muna magana.
Wai da wani ɗan damfara, ɗan cuwa-cuwa a Kano, Malam Ja'afar kenan, shine wai ɗan damfara da ɗan cuwa-cuwa a Kano. Wallahi Malam Ja'afar, wallahi Malam Ja'afar, wani daga cikin makusantansa ice.
Yana iya baka kuɗi masu yawa a lokacin ma da kuɗin suna da daraja, ya baka kuɗi masu yawa a jiya ya manta da su, saboda harkar karatu da ilimi ne kawai a gabansa. Malam Ja'far malaminmu ne, ni na sha ban ni ɗalibin Malam Ja'far ne. Duk wani malami da nake zuwa gabansa na zauna a cikin malaman da suke na sunna na Kano, hakan ta faru ne, ko in ce yawancin malaman da nake zuwa in zauna a gabansu na sunna a Kano bayan rasuwar Malam Ja'far. Amma kaga ya ce mar ɗan damfara, ya ce mar mushe, ya ce masa gunki.
Kuna magana kuna cewa wai kuna magana an taɓa malaman ku. Ku kuna tsoron Allah? Kuma kai yanzu da ka zo kake kira kake cewa an taɓa, wai a ce Shehul Islami, mu ba ma ne ba.
To kun ji, to haka suke.
Ba ma tsoron kowa.
To mu dawo kan babban ɗan gidan Ra'asul Jarima. Kaji yana faɗa ba sa tsoron kowa.
Ba ma tsoron komai, Allah kaɗai muke tsoro.
To ka kalli wanda suke bautar Inyas, ubadul qubur, quburiyun, sun yadda su faɗi wannan maganar, ba sa la yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron kowa, Allah kawai suke tsoro. Kuma fa ƙarya suke, ba Allah. Billahi azim sun fi jin tsoron Ibrahim Inyas akan Allah, dan suna rantsuwa a bisa ƙarya da Allah, amma ba sa iya rantsuwa a bisa ƙarya kai da akan gaskiyar ma suna taka tsantsan su rantsi da Ibrahim Inyas. Amma ya iya faɗar haka, sai kai da kake kan aƙidar Ƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne kake allafuwar dauran, kake ganin ya kamata a ɗaga ƙafa, ya kamata a ɗan ji tsoron kaza. Mu saurare shi.
Yanda iyayenmu suka tashi cikin jihadi, in an tuna Maulamu Sheikh Kariba, Sheikh Nasiru Kabara ya taɓa yin wata magana, ya taɓa yin wata ƙungiya sunanta Ittihadul Islam. Shi da kansa yake shiga motoci yana bin shugabannin ƙasar nan. Ni ya zo nan Bauchi gidanmu, gidan shehi, haka yayi tafi don ya haɗa kan musulmai, ya haɗa kan masu gaskiya, don saboda sharrin wahabiyanci zai shigo zai
Yanzu wannan kamar yadda kuka ji babban ɗan Ra'asul Jarima ne, a gefensa kuma babban ɗan wancan makaɗin ne da ya ambaci sunansa cewa yana kewaya a garuruwa yana yin kaza, suna zaune ake wannan maganar.
Nemi ya raba kan musulmai. Duk wanda ya zo ya ga
Ya nemi raba kan musulmi. Musulmi a nan wajen fa yana nufin 'yan ɗariƙa, dan kai ba musulmi ba ne a wajensa, bar kuma ka ji.
Salatin jana'iza da aka yi wa shehi, ya san cewa mutanen Allah sun fi mutanen banza yawa a ƙasar mu.
Mutanen Allah sun fi mutanen banza yawa. Wa 'yan ɗariƙunsu da suka ji jana'iza su ne mutanen Allah, mutanen banza kuma su ne ahlus sunna.
Haka aikin mutanen banza aikin ƙarya suka yi. Kawai
Aikin mutanen banza aikin ƙarya suka yi. Ku biyo ni a hankali za ku gane su waye mutanen banzan.
Mu yanzu mu fito, ba ma tsoron kowa sai Allah. Kuma duk wanda yake zai ci mana mutunci, za mu ci masa mutunci. In ne zai ci mutuncin wannan addini, to kar mu tsaya, mu fito ba mu yadda yanda aka haife ka ka haife mu. Amma mu iyayen mu sun haife mu ne Muhammadawa, masoya manzon Allah. Ku kuma iyayen ku sun haife ku makiya annabi.
Iyayensu sun haife su ne Muhammadawa, masoya manzan Allah. Ku kuma iyayenku ahlus sunna kenan sun haife ku ne a wato ainihin maƙiya annabi. Kaga an haife ku ne arna, kuma har yanzu kuna nan a arnanku, su kuma masoya annabi ne. To mu ji.
Tun zamanin tun Adamu ake fara da irin su, ba za a daina fada ba. Zamanin annabi ma akwai su munafukai, haka wannan zamanin ma. To kar mu yadda ne su ce sun fi ƙarfin mu.
Mu tashi mu tsaya mu nuna mun fi ƙarfin su, kuma na tabbata mun fi ƙarfin kowa. Haka muna ba mutane haƙuri su yi kar su razana. In Allah ya yarda wannan addini ba zai kasa ba, ci gaba kawai zai ta yi. Mu kawai muna neman goyon bayan ku ne, ku fito, kar ku nuna cewa muna baya. Mu ne gaba gaba, mun fi kowa yawa, mutanen Annabi sun fi kowa yawa. Haka muna godiya da zuwan da aka yi. Mu ne za mu gabatar wasu halifa da tasirin shehi na su ne mutane.
To, ku Wahabiyawa kun ji, ku ne maƙiya Annabi, kuma su suna kan aƙidar babansu. Me aƙidar babansu? Bari mu faɗo wasu daga cikin aƙidun babansu. Daga cikin aƙidun babansu, Ra'asul Jarima yana fifita Kiristoci akan Ahlus Sunna. Ba sai na tafi kawo dalilai ko bidiyo ko kaza ba, wannan abu ne sananne. Yana fifita wato ainihin Kiristoci akan Ahlus Sunna. Daga cikin aƙidunsu, yana aƙidarsa yana kafirta Ahlus Sunna gaba ɗaya da da'awar cewa maƙiya Annabi ne, kamar yadda gashi babban ɗansa ya tabbatar suna kan wannan aƙida. Daga cikin aƙidunsu, aƙidarsa shi Ra'asul Jarima yana fifita Salatul Fatih akan Ƙur'ani, wanda fifita maganar wani ko fifita maganar wani akan maganar Allah fifita wani ne akan Allah. Daidaita maganar wani da maganar Allah daidaita Allah ne da wannan mutumi. Saboda maganar Allah sifa ce ta Allah, maganar wannan mutumi sifa ce ta wannan mutumi ɗin. Shi Salatul Fatihi salati ne na Shehu Tijjani, shi ya zo da shi, shi kuma Ƙur'ani sifa ce ta Allah. To sai ka fifita Salatul Fatihi akan sifar Allah, ka fifita Shehu Tijjani akan wato ainihin Allah. To yana fifita, yana faddala Salatul Fatihi akan Ƙur'ani. Sannan yana da aƙida irin aƙidar Ibrahim Inyasi. Ya sha faɗa Ra'asul Jarima kafin ya mutu, maulansu Shehu Inyasi kaza kaza, wanda aƙidar Shehu Inyasi ita aƙida ta wahdatul wujud, kamar yadda yake cike a littattafansa da al-ittihad da al-hulul, wanda shi ma wahdatul wujud aƙida ce cewa komai Allah ne. Yana da aƙidar cewa Allah yana ko'ina, wannan ma aƙida ce ta kafirci. Sannan yana tawilin sufofin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yana halatta a yi sujjada ga wani Allah. Yana halatta a yi sujjada ga wani Allah, kamar yadda mun gani an masa sujjada har aka yi mar raddi, sai yake cewa ai an yi wa Annabi Adamu ma, an wa Annabi Adamu ma. Sannan yana imani da duk abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani na shirkoki, ya yadda da shi. Sannan yana halatta alistighathatu da wani Allah, neman ɗauki da agajin wani Allah. Da aka yi magana ma sai buga misali da wanda zai kirawo ɗan sanda idan ɓarayi sun zo gidansa. Duk wannan da na lissafa bid'o'i ne da suke kafirta mai su. To wannan ɗan nasa da iyalansa su ma akan wannan aƙidar suke. To mu dawo, ya halatta ka wanke ƙafa ka tafi wajensu ka ce ga ka ka zo, za ka yi musu jaje, za ka yi musu wato ainihin ta'aziyya? Suna da wannan aƙidar. Bari mu ji salafu na wannan al'umma me suka ce. Al-Fudail bin Iyad, Allah ya masa rahama, yake cewa man jalasa ma'a sahibi bid'atin, duk wanda ya je ya zauna tare da ɗan bid'a, fahzarhu, to ka kiyaye shi. Wa man jalasa ma'a sahibil bid'ati lam yuti'il hikmata, duk wanda ya je i zauna da ɗan bid'a to ba za a taɓa ba shi hikima ba da fahimtar addini. Sai ce wa uhibbu an yakuna baini wa baina sahibi bid'atin, ni zan so a ce tsakanina da ɗan bid'a akwai hisnun min hadid, akwai katangar ƙarfe, in ji Fudail bin Iyad.
Ya ce ina fata a ce tsakanina da ɗan biɗa an gina wata katangar ƙarfe, ballantana ya ɗau kansa ya kai gurinsa, wai ya zo jajanta masa rashi da ya na irinsa ɗan biɗa mukaffira. Ya ce akulu indal yahudi wan nasrani, ya ce zan iya zuwa in ci abinci a gurin Bayahude da Banasare, ya ce ko kuma in ci abinci a gurin Bayahude da Banasare, ahabbu ilayya, shi yafi soyuwa a gare ni, min an akula inda sahibi bid'atin, fiye da in je in ci abinci a wajen ɗan biɗa. Wannan Fudail bin Iyad kenan. Na tabbata wanda za su je su ɗebi jiki su je yi musu jaje, za su wato ainihin za su ba su abinci, za su ba su abin sha wataƙila. Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, yace ahlul biɗi, su fa 'yan biɗa, la yanbaghi li ahadin ay yujalisahum, bi halatta ba ga wani ya je ya zauna da su, wala yukhalitahum, ko ya cakuɗa da su, wala ya nitha bihim, ko ya je ya samu ɗeba kewa tattare da su. Akwai ɗeba kewar da ta kai ka je ka zauna tare da shi, wato ainihin wai ka zo yi mar jaji, ka zo yi masa kaza, ya yi rashi? Akwai. A ga Imamu Ahmad ɗin dai rahimahullah ike cewa wala tushawir sahiba bid'atin, kada ka yi shawara da ɗan biɗa fi dinika, a cikin addininka, wala turafiquhu fi safarika, kuma kar ka saki ka yi tafiya tare da shi, hanyarsa daban taka daban. Abdullahi bin Mas'ud ike cewa man ahabba ay yukrima dinahu, wanda yake so ya mutunta addininsa, falyatazil mujalasata ashabil ahwa, to ya kiyayi zama da 'yan biɗa. Ka kiyayi zama da 'yan biɗa indai kana son ka mutunta addininka. Sai ce fa inna mujalasatahum, ice zama da su 'yan biɗa, alsaqu minal jarab, shi yafi saurin ɗaukan ciwo fiye da cutar ƙarzuwa. Ka zauna da ɗan biɗa, za bid'arsa sai ta fi saurin yi ma tasiri, ta harbe ka fiye da ka zauna da mai ƙarzuwa. Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi, shi ma ice la tujalis ahlal ahwa, kada ku zauna da 'yan biɗa, fa inna mujalasatahum, tabbas zama da 'yan biɗa, mumarridatun lil qulubi, tana sa wa zuciya ciwo, cuta, ciwo na zuciya take sawa. To kuma Allah ya ce ba wanda zai shiga aljanna illa man atallaha bi qalbin salim, sai in ka je da gyararriyar zuciya. To zama da su yana sa ciwo a zuciya. Ka ɗebi jiki ka je wai na zo yi muku ta'aziyya, na zo yi muku kaza, na zo yi muku kaza. Imamu Ata yake cewa auha Allahu azza wa jalla ila Musa alaihi salam, Allah ma ya wa annabi Musa wahayi ice la tujalis ahlal ahwa, kada ka zauna da 'yan biɗa, fa innahum yahdithuna fi qalbika ma lam yakun fihi, saboda za su tsirar a cikin zuciyarka wata biɗa wadda da babu ita a cikin zuciyar taka. Kaga yana daidai da waccan magana ta wato ainihin Abdullahi dan Abbas da waccan magana ta Abdullahi dan Mas'ud, ta yanda suke saurin tasiri zuwa ga zuciyar mutum. Umar bin Al-Khattab, Allah ya masa rahama, an zo an bashi labarin wani ɗan biɗa, sai dina Umar ya hana a ringa zama da shi. A Muhammad bin Al-Hassan bin Harun Al-Musili, Allah ya masa rahama, yake cewa sa'altu Aba Abdullahi Ahmad bin Hanbal an qaulil Karabisi, ice na je na tambayi Imamu Ahmad dangane da maganar Karabisi, nutqi bil Qur'ani makhluq. Al-Karabisi Ka san akwai wata magana da ake sai an zo ana magana sai a ringa, a mutumin nan mahaddacin Qur'ani ne, mutumin nan har ma na ga wani yana lissafa ko baka mutunta shi dan komai ba, zaka mutunta shi dan abubuwa guda biyar, mahaddacin Qur'ani ne, kuma mai shekaru ne, kuma kaza ne, shirme, yana ta wasu maganganu. To shi wannan Alkarabisi, ka je ka karanta tarjamarsa. Al-Imam Abu Asim yake cewa lam yatakharraj ala yadi Shafi'i bil Iraqi, babu wani da aka samu zaƙaƙuri a cikin ɗaliban Imamu Shafi'i a Iraq mithlul Husayn al-Karabisi, kamar al-Husayn al-Karabisi. Sannan ya ƙara cewa kana min a'yanil huffazi, yana cikin ɗaiɗaikun al-huffaz wanda babu irinsu. Yace ice wa jullatul fuqaha'i, yana cikin malaman fiqh al-mutaqaddimina fi ma'rifatil usuli, yan gaba dai gaba dai wajen sanin usul. Ice wal muhaqqiqina inda nazari. Wannan duk al-Karabisi yake gayawa. Ana rawaitowa cewa Imamun Nawawi ya faɗa dangane da al-Karabisi, yake cewa kana mutakalliman arifan bil hadisi, masanin hadisi ne. Yake cewa akhaza anhu fiqha khalqun kathir, da yawan malamai sun yi karatun fiqh a wajensa. Lahu tasanifun kathira, yana da rubuce-rubuce masu yawa fi usulil fiqhi, a cikin usulul fiqhi haka yayi ta yabansa. To kuma na dai san ka san ba yaro ba ne, kuma wanda yake yana cikin a huffaz, ka san ya haddace Qur'ani, ya haddace Qur'ani, shi ma dattijo ne, ga fiqhu ga kaza, bijimin malami ne na gwadawa. To gashi an zo an tambayi Ahmad bin Hanbal dangane da maganarsa nutqi bil Qur'ani makhluq, cewa in ya zo ya karanta Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Wannan nutqi magana ta bil Qur'an da ne da Qur'anin nan, sai ce makhluq. Wani cakuɗan zance ne, ana so a ce Qur'ani abin halitta ne. Sai me amsar da Imamu Ahmad ya faɗa? Faƙala li Abu Abdullah, ya ce Muhammad bin al-Hassan ya ce sai Abu Abdullah ya ce da ni, iyaka, ina ma kashedi, iyaka wa hadhal Karabisi, ina ma kashedi ka daina zuwa wajen wannan Karabisi ɗin. La tukallimhu, kar ka ƙara kula shi, wala tukallim may yukallimuhu, kar ka ƙara kula wanda yake kula shi, kar ka kula shi, kar ka kula wanda yake kula shi. Wannan bid'ar fa ta nutqi bil qur'ani makhluq bata fa kai bid'ar wahdatul wujud ba, wanda ra'asul jarima yake kai, wanda ƴaƴansa suke kai, wanda Ibrahim Inyas yake kai. Bata kai fa bid'a ta al-hulul wal ittihad ba fa, bata kai fa bid'a, bata fa gaza biɗa ta cewa Allah yana ko ina ba fa. Ga abin da Imamu Ahmad ya faɗa, kar ka ƙara kula shi, kar ka ƙara kula wanda ya kula shi. Arba'u marrat, har sau huɗu yana faɗa, au khamsu marrat, ko kuma sau biyar yana ta maimaita masa. Ga Ayyuba Sakhtiyani yake cewa Abu Qilaba yana ce da ni, la tumakkin ashabal ahwa'i min sam'ik, kada ka yadda ka saurari ɗan biɗa. Idan ka saurari ɗan biɗa zai fesa ma guba da za ta shiga har cikin zuciyarka ta yi tasiri a ciki. Wannan tsakure ne akan maganar magabata. Idan muka fahimci wannan, za mu gane babu maganar bai taso ba wanda yake ɗan biɗa ne ya mutu, kuma bid'ar mukaffira, kuma iyalansa su ma akan wannan bid'ar suke wadda take mukaffira, wai ka ɗauki jiki ka tafi gurinsu da sunan yi musu ta'aziyya.
Ko da ya halatta ai wa iyalan ɗan bid'a ta'aziyya, amma ba iyalan ɗan bid'a mukaffirar da su ma suke kan wannan aƙidar ba. Da akwai wanda ya ƙoƙarin yi min hujja da cewa ai annabi ma ya yi wa Aliyu ɗan Abi Talib ta'aziyyar rasuwar mahaifinsa. To yanzu Aliyu ɗan Abi Talib akan aƙidar mahaifinsa yake? Ba kan aƙidar mahaifinsa yake ba. Shikenan, muna da wani ɗan uwa ahlus sunna, babansa kuma ɗan bid'a ne ta wahdatul wujud, sai babansa ya rasu. Za mu ce masa a yi haƙuri, a yi haƙuri, sannu, a yi haƙuri, a yi haƙuri, biduni tarahum ala abihi, ba tare da yi wa babansa tarahumi ba. Amma sai zamana shi babansa ɗan wahdatul wujud ne, shi ma ɗan wahdatul wujud ne, to me haɗi? Me haɗi? Ballantana mu ɗauki jiki mu tafi mu ji gurin sa mi. To duk mun saba wannan maganganun. Abin da zan rufe da shi shine mu ɗan ƙara saurarar wannan babban ɗan
Motoci yana bin shugabannin ƙasar nan. Ni ya zo nan Bauchi, gidanmu, gidan shehi, haka yi tafi don ya haɗa kan musulmai, ya haɗa kan masu gaskiya, don saboda sharrin wahabiyanci zai shigo, zai nemi ya raba.
Saboda sharrin wahabiyanci zai shigo, zai nemi ya raba kan musulmi. Su waye wahabiya a wajensu? Ahlus sunna. To ya kuwa da kuke ganin a yi musu kara, kuke te musu ta'aziyya, kuke kaza, su sun muku kara? Yanzu akwai kara a nan wajen? Allah maɗaukakin sarki ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Ya ku waɗanda kuke son su, su kuma ba sa son ku. Allah ya ce wa tu'minuna bil kitabi kullihi, kuma kun yi imani da Ƙur'anin Allah gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wa idza laqukum qalu amanna. Idan suka gamu da ku za su ce sun yi imani, a ai da ana tare, ai kaza kaza, a yi dariya, a buga kafa, watakila ma a rungume ka, a yi kaza. Amma sai Allah maɗaukakin sarki ice wa idza khalaw addu alaikumul anamila min al. Amma in kuka juya baya, yanzu ba gashi ba nan, ai a gidan mutuwan ne inda ake zaman makokin ake karɓar ta'aziyya, da ahlus sunna suka juya baya, babu ahlus sunna a wajen, daga su sai su 'yan ɗariƙar Ƙadiriya da Tijjaniya, kaji abin da suke faɗa akan ahlus sunna. Barnar wahabiyanci zai zo yayi kaza kaza, to addu alaikumul anamila min alghaidi, sai su ciza yatsa saboda ƙiyayya, suna tunanin yaushe ne za su samu dama a kanku. To Allah ya gaya mana, ga mu muna gaya muku, mutu bi ghaidikum, ku mutu da baƙin cikinku. Za ku mutu da baƙin cikin sunna yanda ubanku ya mutu da baƙin cikin sunna, insha Allah, insha Allah. Sha'a man sha'a wa aba man aba, sha'a man sha'a wa aba man aba, sha'a man sha'a wa aba man aba. Qul mutu bi ghaidikum inna Allah alimun bi dhati sudur. Ya ku ahlus sunnati wal jama'a, ku tsaya akan aqidarku biduni mujamalatin, bisarahatin. Allah yana cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka fita daga addinin ka ka shiga nasu. Wallahi billahi azimu, waɗannan 'yan bid'ar ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za ka taɓa birgi su ba wallahi, sai in za ka bar sunna ka koma kai ma kana bautar kabari, kana bautar su Ibrahim Inyas, kana faɗar wahadatul wujudi, kana imani da ita. Wallahi wani zai ce a ai ayat ta sauka ne akan Yahudu da Nasara. Kai jahili ne, baka san ulumul Qur'an ba. Ka koma kai karatu ka ga ya ake mu'amalantar ayoyin Allah. Ba a kai katangance su a cikin wani waje. Duk wanda ya siffanta da wannan siffa zai shiga cikin wannan aya ɗin. Haka malaman tafsiri suka tabbatar. Ahlus sunna, ku sani cewa yi wa ɗan bid'a kara ba zai sa ya daina yaƙar sunna ko ya daina yaƙar ka ba. Ka faɗa aƙidar ka yanda take.
Allah ya faɗa wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun cire ku daga addinin ku in sun samu dama. Duk wanda ya karanta Tijjaniya ya san wani addini ne na daban, Musulunci ma wani addini ne na daban. Ba mu muka fara faɗa ba a ƙasar Hausa ma, ba mu muka fara faɗa ba. Sheikh Ɗahir Mai Gari ya faɗa, waninsa ma ya faɗa, Tijjaniya wani addini ne daban ba addinin Musulunci ba. To Allah ya faɗa mana dangane da mushrikai, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Za su yi ta yaƙar ku har sai sun ɗaga ku daga addinin ku in suka samu dama. Allah ya ce wa may yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya yarda ya bar addininsa, ya bar sunnar da yake kai, ya koma aƙidar waɗannan mutane ta bid'a mukaffira, Allah ya ce fa ya mutu, ya mutu akan haka, huwa kafir, yana mai kafircewa Allah, yana mai imani da Inyasi, to fa ulaika habitat a'maluhum, irin waɗannan ayyukansu sun lalace inji Allah, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna, kuma 'yan wuta ne irin wa'annan masu dawwama a wuta ɗin. A na ga wani shi ne nake ganin kamar ko zan ba shi dama. To, ban sani ba, network ɗinsa ne ko kuma me ya faru, amma dai ya kasa hauwa. To da dai
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Allah ya saka maka da alkhairi da wannan hidima da kake yi. Allah ya baka ikon jagoranci da komai.
Amin malam.
Kuma muna jin daɗin wannan abu da kake yi, domin ku tabbas wannan abu da kake faɗa duk haka ne. Saboda su kansu yanda muke da su ɗin ko a gurin mu'amalar kasuwanci da za ga suna jin daɗin irin abin da malaman namu da suka ɗauka suka je suke cewa da sun ce mai ba daidai yake ba.
Na'am.
To kuma yanzu ga shi da ya mutu sun je gurinsa.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan abin da suka faɗa a baya ba daidai ba ne, sun ƙaryata kansu, sun rushe kansu kenan. Amma suke mana izgili abubuwa haka suke gaya mana.
Wallahi ɗan uwa, abin da yake faruwa kenan, ana sawa mutane shubuha sai su ringa ganin to ko dama ƙarya ake faɗa ne a da ɗin. Shi yasa kaga ai salon da muka ɗauka sai mu buɗe littafi sai mu karanto.
Wallahi Allah haka.
Kaga duk mai neman gaskiya ai zai gane cewa a abin nan fa a littafi yake.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Amin, amin. Amin, Allah ya shiryar da mu. Allah ya shirya.
Amin amin, na gode.
Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A to a wannan ne kamu ƙarshen wannan zama insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.